Barka da zuwa tashar Madubi. Idan wannan shine zuwanku na farko, ku daure ku ba mu tukuici ta hanyar danna subscribe, domin hakan shi zai ba mu ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu masu inganci. A wannan shiri tashar Madubi za ta duba sarƙaƙƙiyar da ke tattare da kisan Jangwarzo Sir Abubakar Tafawa Balewa. Ta ya aka kashe shi? Yaushe aka kashe shi? Wa kuma ya kashe shi? Ta ya aka gano gawarsa? Za ku sami amsan waɗannan tambayoyi da ma wasu idan kuka biyo mu cikin shirin har zuwa ƙarshe. An haifi Abubakar Tafawa Balewa a watan Disambar shekara ta 1912 a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi. Sunan mahaifin Balewa Yakubu Ɗanzala, ɗan asalin ƙabilar Gere, mahaifiyarsa kuwa Fatima Inna, Bafulatana ce. Abubakar Tafawa Balewa ya fara karatunsa ne da karatun Alƙur'ani a Bauchi. Yana cikin yaran da aka tura su makarantar elemantare ta Tafawa Balewa. Bayan kammala karatun Alƙur'ani ya wuce makarantar lardi a Bauchi. Kamar sauran mutanen zamaninsa, ya yi karatu a kwalejin Barewa. Bayan kammala karatunsa ya koma Bauchi, inda ya koyar a makarantar Middle School. A ɓangaren siyasa an zaɓe shi a shekara ta 1946 zuwa Majalisar Dokoki ta Arewa. A matsayinsa na ɗan majalisa ya kasance mai fafutukar kare haƙƙin Arewacin Najeriya. An zaɓi Balewa mataimakin shugaban sabuwar jam'iyyar mutanen Arewa wato NPC. NPC ta samu ƙuri'u da yawa a Majalisar Dokoki a shekara ta 1951. Balewa ya shiga gwamnati a shekara ta 1952, inda ya riƙe muƙaman ministan ayyuka da kuma muƙamin ministan sufuri. A shekara ta 1957, NPC ta lashe ƙuri'u masu yawa a Majalisar Wakilai ta Tarayya, kuma Balewa ya zama babban minista, kuma aka naɗa shi a matsayin firaminista. A wani ɓangare na shirinsa na haɗa kan 'yan Najeriya domin samun 'yanci a shekara ta 1960, ya kafa gwamnatin haɗaka tsakanin NPC da kuma National Council of Nigeria and Cameroons wato NCNC, ƙarƙashin jagorancin Nnamdi Azikiwe, sannan kuma ya gayyaci Action Group AG. Tafawa Balewa ya ci gaba da riƙe muƙamin Firaministan Najeriya har zuwa lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kanta a shekara ta 1960. Sannan aka sake zaɓensa a shekara ta 1964. Abubakar Tafawa Balewa shine Firaministan Najeriya na farko kuma na ƙarshe. A matsayinsa na Firaminista ya taka muhimmiyar rawa, ya kasance jagora wajen kafa ƙungiyar haɗin kan Afirka da ƙirƙirar alaƙar haɗin gwiwa tare da ƙasashen Afirka masu magana da harshen Faransanci. Ya jagoranci zanga-zangar adawa da kisan Sharpeville a 1960. An yi masa juyin mulki kuma aka kashe shi a wani juyin mulkin soja a ranar 15 ga watan Janairun shekara ta 1966, da shi da sauran shugabanni wanda suka haɗa da Sir Ahmadu Bello. Har zuwa wannan lokaci ba a gama warware sarƙaƙƙiyar da ke tattare da mutuwarsa ba. Labarin mutuwarsa ya haifar da zazzafar tarzoma a cikin arewacin Najeriya a lokacin. A hirar da mai ɗakin marigayin Firaministan Najeriya, marigayiya Hajiya Jummai, ta yi da BBC Hausa a shekara ta 2018, ta ce mai gidan nata ya samu labarin cewa da a zo a kashe shi gabanin juyin mulkin. Ta ce amma marigayin bai ɗauki matakin komai ba saboda ya fawwala komai ga Allah. Duk da sahihan bayanai da ke tabbatar da cewa kashe Tafawa Balewa aka yi, wani tsohon ministan harkokin waje, Chief Matthew Mbo, A hirar da jaridar Vanguard ta yi da shi a shekara ta 2010, ya yi iƙirarin cewa Firaminista Alhaji Tafawa Balewa ya rasu ne sakamakon ciwon asma, inda ya ce shi ganau ne, ya yi tozali da gawar Firaministan kuma bai ga ko tabo a jikinsa ba. To amma fa wannan kirari nasa ya tayar da ƙura matuƙa, inda masu ra'ayin cewa harbe shi aka yi suka yi ta cewa ba wani abu ba ne illa ƙarya da ya kwantara. To amma ta yaya aka kashe shi? Har ila yau jaridar Vanguard ta yi hira da ainihin wanda ya gano gawar Firaministan, marigayi Ibrahim Baban Kowa. Baban Kowa ya ce, a daren ranar da aka yi wannan juyin mulki, ina wajen binciken ababen hawa a Sango Ota da ke jihar Ogun. Muna bakin aiki sai muka ga jerin gwanon motocin sojoji sun zo sun wuce a gabanmu. Akwai mota mai kiran Land Rover da Fijo guda biyu da kuma wata Kanta. Sun fito daga jihar Lagos sun nufi Abeokuta. A lokacin ba mu zargi wani mummunan abu ne ka iya faruwa ba, kasancewar mun ga sojoji ne cikin kaki, sai muka yi zaton cewa za su je yin wani aiki ne da ya shafi tabbatar da doka. Abin da ba mu sani ba shine ashe waɗannan motoci ɗauke suke da firaminista, za su je su halaka shi. Mu ne mutane na ƙarshe da muka ga gilmar waɗannan sojoji da kuma firaminista a tare da su, ba mu sani ba. Daga baya muka fahimci cewa waɗannan motoci sun tsaya kamar kilomita 3 daga inda suka bar mu, suka shiga wani daji da ke kusa da hanya. Nan ne waɗannan sojoji suka kashe Firaminista Tafawa Balewa da kuma Okoti Obo da sauran mutane da ke tare da su. Wannan ya faru ne a daren Juma'ar 15 ga watan Janairun shekara ta 1966, ranar da aka yi wannan juyin mulkin. Kamar awa ɗaya da ta shige sai muka ga waɗannan sojoji sun sake dawowa sun nufi Lagos. Bayan da gari ya waye, muka fahimci cewar an yi juyin mulki, sai dai rudani da ya biyo bayan rahotannin da ke cewa an ɗauki firaministan daga gidansa kuma ba a san inda aka kai shi ba. Baban Kowa ya ci gaba da cewa ya gano gawar firaministan ne bayan kwana 4 da yin wannan juyin mulki. Ya ce, na je wajen wani shakatafi da ke Sango Ota don na karɓi magani. A nan ne na saurari wasu marasa lafiya cikin harshen Yarbanci suna cewa akwai wani mugun ɗoyi da suke ji a inda suke makwabtaka, amma ba su san ko me ke wannan ɗoyin ba. Daga baya sai na gane cewa waɗannan marasa lafiya sun fito ne daga wani ƙauye da ke kan hanyar Abeokuta kusa da inda muka ga ababen hawa kwanaki 4 da suka wuce. Ina jin haka sai na sauya yanayin yadda muke aikinmu. Na kasa ma'aikatanmu gida biyu. Na tura runduna ta ɗaya ta shiga yankin da muke zargi domin su bincika. Ta haka ne muka kawo zuwa ga dajin da aka kashe aka kuma yasar da gawarwakin su firaminista. Abin da babu kyan gani ainu. Na ga gawar firaminista ya sha ƙasa ta fara ruɓewa. Sannan na ga gawar Minista Oketi da kuma Kur Muhammad da Kanar Abogo da sauran wasu mutum biyu. Na kaɗu matuƙa da ganin waɗannan gawarwaki yashi a ƙasa a ƙarƙashin bishiya. A sabida haka ne gaggawa na sanar da insifeta na 'yan sanda ta hanyar wani caji ofis da ke Ikeja. Ɗan sanda da ke gurin, Alhaji Kafaru Tinubu, shi ya sada ni da IG muka yi magana. Na shaida masa cewa na gani kuma na shaida gawar firaminista da wasu mutane a cikin daji. Daga nan ne na jira na ji umarnin da za a bani. Muna cikin wannan yanayi, ashe insifeta yana hutu. Wanda yake madadinsa shine Alhaji Kam Salim. Daga nan aka bani umarni kai tsaye na wuce babban shalkwatan tsaro da ke Lagos sabida buƙatar gaggawa da ake yi na zuwa na. Aka ce na yi amfani da jiniya idan na shigo Lagos domin na yi sauri. A lokacin da na isa Lagos, tuni an ba da sanarwar cewar Janar Aguiyi Ironsi ya karɓe ragamar gwamnati a matsayin shugaban soja na farko. Isa ta ke da wuya sai na tarar da Aguiyi Ironsi zaune kusa da Alhaji Kam Salim. Ba wanda ya yi mun magana, can sai na ji Ironsi ya tambaye ni cikin harshen Hausa. Ka ce ka ga gawar Firaminista Balewa da wasu mutane? Na amsa masa da cewa eh, haka ne. Ya sake tambaya ta, ta yaya aka yi kasan Firaminista? Na ce masa, Na yi aiki da Sardauna a matsayin dogarinsa, kuma Sardauna da Balewa abokai ne na kud da kud, don haka a nan na san Firayim Minista sosai. Daga nan aka sake fita da ni, inda Ironsi ya bayar da umarnin a tsare ni a Naval Base da ke Apapa. Amma sai Inspector ya ce masa, "Idan ba za ka damu ba, ranka ya daɗe, za mu tsare shi a nan shalkwata, za mu gabatar da shi a duk lokacin da ka buƙaci haka." Ironsi ya karɓi wannan shawaran, suka ci gaba da tsare ni a wajen. Can da tsakan dare sai ga dogarin Prime Minister, wanda surkin Tafawa Balewa ne, ya zo da motar ɗaukan gawa da kuma wata kanta ɗauke da akwatunan ɗaukan gawawwaki. Suka nemi a sake ni domin na jagorance shi zuwa inda gawarwakin Prime Minister suke. Muna zuwa muka ga kumburarriyar gawar Prime Minister yashe ƙarƙashin bishiya da hularsa zanna tana gefensa na dama. Yana sanye da farar kufta mai alkyabba wanda tuni ta canza kala zuwa launin jini. A lokacin nan gawar Prime Minister tuni ta fara zagonyewa har ta fara tsutsotsi. Daga nan muka nannaɗe ta a cikin farin ƙyalle. Hakanan na tallafe shi a kan cinyata domin mu naɗe gawan gaba ɗaya. Mu ne mutanen farko da muka fara zuwa kan gawar Prime Minister. Da aka gama naɗewa aka sa a gawarwakinsu a akwati, sai na yi ma ta Prime Minister alama da Larabci saboda kar na kasa gane ta nan gaba. Daga nan muka nufi sashin saukar manyan baƙi ana filin jirgin sama da ke Lagos, inda muka tarar da wasu ƙananan jirage su biyu suna jiran mu. Daga nan kuwa muka saka gawar Prime Minister a jirgi tare da na dogarinsa zuwa Bauchi domin a yi mata sutura. Mu Bauchi ke da wuya muka gabatar da gawarsa wa iyalansa. Babu wanda zai iya yi mata wanka a wannan lokaci kamar yadda addinin Musulunci ya tsara, sabida gaba ɗaya ta ruɓe kuma tana ta tsutsotsi, ta ma fara zagonyewa. Hakanan muka yi masa sallah aka kuma binne shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aman. Wannan bakin tarihi ne da ba za mu taɓa mancewa da shi ba. An cutar da mu. An cutar da mu a zaman tare a ƙasar nan. Allah ka bi ma waɗannan bayi naka hakkin jininsu. Wannan shine bayanin da marigayi Ahmad Ibrahim Baban Kowa ya bayar wa jaridar Vanguard. To amma wai waye kashe su ne? Duk wannan aika-aika da kuke gani ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin wannan mutumi da kuke gani, Chukwuma Kaduna Nzeogwu, da kuma Manjo Emmanuel Ifeajuna. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku danna mana subscribe da kuma likes. Mun gode.